Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da dokar kafa masarautu masu daraja ta biyu a jihar. Majalisar ta amince da ƙudurin ne yayin zamanta na yau na wannan rana Talata. Sabbin masarautun masu daraja ta biyu da za su yi aiki a ƙarƙashin masarautar Kano mai daraja ta ɗaya sun haɗa da: Masarautar Rano ta ƙunshi ƙananan hukumomin Rano, Bunkure da kuma Kibiya. Masarautar Ƙaraye ta ƙunshi ƙananan hukumomin Ƙaraye da Rogo. Masarautar Gaya ta ƙunshi ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da kuma Albasu. Wannan na zuwa ne bayan da wata babbar kotu a Kano ta umarci Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero da ya daina bayyana kansa a matsayin Sarkin Kanon. Umarnin kotun ya kuma shafi sauran sarakuna guda huɗu da gwamnatin Kano ta tuɓe, wato Rano da Gaya, Bichi da kuma Ƙaraye. Gwamnatin Kano da Majalisar Dokokin Jihar ne suka shigar da ƙarar, kuma a lokacin da take zartar da hukunci, Mai Shari'a Amina Adamu Aliyu ta tabbatar da ikon majalisar jihar kan sauke sarakunan da kuma ikon gwamna na tabbatar da dokar. A kan wannan batu na dambarwar masarautar Kano, an jima ana ta kaiwa ruwa rana tsakanin ɓangarorin biyu da kowane ɓangare ke iƙirarin kasancewarsa sarkin na Kano. Kafin wannan hukunci dai na Mai Shari'a Amina Adamu Aliyu, a baya an yanke wasu hukunce-hukunce inda suka tabbatarwa da waɗanda ake ƙara nasara.